يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Za ku ɗauko babban nan.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
To yayi. Ku dibi a ƙidan ya mutum nawa ba su da hulla. Oho, da oh, akwai ta cirya kun ka yi? To, da na ce kun yi kama da 'yan ƙwallo bisa ga masu sauraron wa'azi. Saboda zahi an ka cire ko? To. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 26 ga watan Shawwal, Shawwal ko? Ga watan Shawwal, wanda ya daidai da 27 Ga watan Mai. Babu to. Za ta yi wani wuri. To. Ayin ta kawo nan ka ai an yi zuwa. Okay. Wanda ya daidai da 27 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Irin rana mai kamar tiyo muke gabatar da tafsiri ko? Amma sai dai saboda jarabawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da ita, za mu dakantar da tafsiri har zuwa wani lokaci. Kamar yadda nace shekaran jiya, satin da ya gabata, rana wata yau, nace ya zama wajibi gare mu, mu al'ummar musulmi, mu tashi tsaye ga bayyana darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ga dukkan alama abokan zamanmu ba su san da waɗannan darajojin ba. Suna son su maidan muna manzo kamar abokin wasa. To wajibi ne mu al'ummar musulmi mabiya wannan manzon mu tashi mu karantar da abokan zamanmu Kiristoci cewa annabinmu ba abin wasa ba ne. In ku kuna wasa da naku, to mu ba mu wasa da namu. Kuma ba namu kawai ba, har naku mu ba abin wasa ba ne gare mu. Yana daga cikin ƙa'ida ta addininmu. Alƙur'ani littafin Allah ya ce, "La nufarriqu baina ahadin min rusulihi."
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Na'am.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Na'am.
لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Na'am. La yukallifu
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
Na'am.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Na'am.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Na'am.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Na'am.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
Na'am.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
To, tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyin guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, tabaraka wa ta'ala yake cewa, "La nufarriqu baina ahadin min rusulihi." Ba mu rarrabewa tsakanin ɗaya daga cikin manzannin Allah. Ko kuma farkon ayat, "Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yayi imani bima amanar rasulu bima unzila ilaihi ko min rabbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi imani da duk abin da an ka saukar mishi da wurin ubangijinsa. Wal mu'minuna, haka su ma mu'minnai sun yi imani. Su wane ne mu'minnai? Mu mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi imani duk abin da an ka saukar mai, haka mu mabiyansa mu ma mun yi imani da duk abin da an ka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Sai ce kullun amana billahi, kowannensu da shi annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'minan da ke tare da shi, kullun amana billahi, kowannensu yayi imani da Allah, wa mala'ikatihi, yayi imani da mala'ikunsa, wa kutubihi, kuma yayi imani da manzanninsa, Wa kutubihi, yayi imani da littafansa. Wa rusulihi, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu mabiyansa duk mun yi imani da waɗannan rukunan imanin. Imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah, imani da manzannin Allah. Ko dama rukunan imani ga addinin mu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, guda nawa ne? Guda shidda. To yanzu an samu huɗu: imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da littafan Allah, sannan imani da manzannin Allah. Saura nawa? Saura biyu. Kaga imani da ranar lahira, sannan imani da ƙaddara ta alkhairi da mugunya. To shine sai ya ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mu mabiyansa muna cewa ba mu bambantawa tsakanin mutum guda daga cikin manzannin Allah. Mu duk wanda ta tabbata manzo ne daga cikin manzannin Allah, mu manyan mutane ne a wurinmu. Ina fatar kun fahimta. Wannan ita ce aƙida ta musulunci. Imani da wannan wajibi ne akan kowane mutum. Don kamar yadda yake wajibi mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu mutunta manzon Allah, mu so shi, mu girmama shi, haka yake wajibi mu yi imani da Annabi Isa, annabin Kiristoci. Duk musulmin da bai yi imani da Annabi Isa ba, wannan ba musulmi ba ne, ya zama ɗaya da Kirista. Ina fatar kun fahimta. Dole ne kamar yadda yake wajibi kai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, haka yake wajibi kai imani da Annabi Isa. Shi yasa ko bisa ga kuskure ba za ka samu wani musulmi ya buɗe baki ya faɗi wata mugunya kalma game da Annabi Isa ba alaihi salam. Ina fatar kun fahimta. To amma ga dukkan alama su abokan zaman mu Kiristoci to ba san da haka ba. Don haka mu manzon Allah, manzon mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzannin Allah gaba ɗayansu abin girmamawa ne a wurin mu. Kuma ba wai da sun zuciyar mu mun kai imani da su muke girmama su muke son su ba, a'a, umurni ne daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To akan hakan gani ce ya zan wajibi ba wai akai na ɗaya ba, duk inda wani musulmi yake mabiyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da yau mun kai ga lokacin da ake son a maida muna manzon Allah wani abu maras kima, to wajibi ne mu tahi tsaye mu karantar da su abokan zaman mu Kiristoci, manzon Allah fa kun ji irin shaidar da Allah ya bayar game da shi, kun ji irin mu musulmi umarnin da Allah tabaraka wa ta'ala ubangijin mu yayi muna game da manzon nan. Don haka wannan ba abin wasa ba ne. Kamar yadda mata ke cewa wasa duk wasa ce, amma banda dogara uwar miji da taɓarya. Ba haka suke cewa ba? Yanzu misali kana tsaye, mahaifiyarka tana zaune, sai matarka ta zo da taɓarya, mamakka na zaune sai ta sa taɓarya ta dage ta cike, sai ai wasa nake yi da yanna. Kana ɗaukar wannan wasa? A ba ka ɗauka wannan ba wasa ba ce. Yanzu kana amsa taɓaryar nan ka kwaɗa mata ga kai. To shine su da kansu ke cewa wasa duk wasa ce banda dogara uwar miji da taɓarya. To muna ɗaukar komi wallahi banda wulaƙanta annabi. Komi muna iya tolerating duniya. Na gaya muku ni ce ga sunan sada duk ga Kirista Sakkwato baƙo ne. Haka dai ko ba haka ba ne? Ga sunan ba magana Kiristoci ɗaruruwa ake yi cikin garin Sokoto, dubunnai, thousands of Christians ga sunan cikin garin Sokoto, ba wanda ya taɓa su. ‘Yan gari ne? Akwai wanda ya taɓa su? Ba wanda ya taɓa su. Sun zo sun gina mana coci-coci, mun yadda da coci-cocin, amma mun ka ƙyale su. Duk wani Kirista da ya zo kafin Allah ya huwace mishi ya gina gida, wa ke ba shi gidan zama? Mu ke ba shi gidan zama haya. Inda yake kasuwanci, wa ke ba shi shago? Mu ke ba shi shago su yi kasuwanci. Don Allah an nuna ƙiyayya? Ai ba mu nuna musu ƙiyayya ba. To yanzu kuma iya shege ya kai ga bayan mun karɓi bakuncin kuma mun ba ku wurin zama, kuma yanzu addinin mu za ku lalatawa. Domin mu annabin nan da kun gani sallallahu alaihi wasallama, da shi an kai foundation na addini, shine gini na addini, shine rufe, shine komi da komi na addini. Don haka wanda ya ce ya aibata shi, to kamar ya rosa mana addinin mu na musulunci gaba ɗaya. Za mu zura ido mu yi kallon su? To wannan sai ta zan kamar buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Kiristoci. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Kiristoci. To ka san mu 'yan boko ma'aikatan gwamnati, Ka san ni tsohon ma'aikacin gwamnati ne ko? To mu ma'aikatan gwamnati, misali yanzu in ka rubuta petition, wani ya taɓa ka, ka rubuta petition zuwa ga CP, Commissioner of Police, ina ƙarar wani, ina so a fitar min da haƙƙina. Mafi yawa ba ana kwafi ba? Madalla, sai a yi kwafi zuwa ga Director State Security, kwafi zuwa ga Sultanate Council, kwafi zuwa ga wani, kwafi zuwa ga wani, ko? To wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce za mu aikawa zuwa ga Kiristoci, amma kuma za mu yi kwafinta zuwa ga gwamnatin tarayya. Yana da kyau gwamnatin tarayya ita ma ta karanta, ta saurari wannan wasiƙa, don wasiƙa mu ba ta rubutu ba ce, ta magana ce. Wasiƙa ta kasu kashi biyu: akwai wasiƙa ta rubutu, akwai wasiƙa ta magana. To wasiƙa ce, buɗaɗɗiyar wasiƙa ce ta magana za mu aika zuwa ga Kiristoci, musamman ƙungiyarsu, ƙungiyar CAN, Christian Association of Nigeria. To amma za mu yi kwafin wannan wasiƙa zuwa ga federal government, gwamnatin tarayyar Najeriya. Za mu yi kwafin wannan wasiƙa zuwa ga jami'an tsaron Najeriya. In an ka ce jami'an tsaro, ba ɓangare ne na federal government ba? To kaga wani abu ne kenan da malamai ke kira zikirul khas ba'dal am. Kaga in an ka ce gwamnatin tarayya, ai jami'an tsaro sun shiga ciki. To amma kullum me ke sa a ambaci khas bayan an ambaci am? Saboda muhimmancin shi khas ɗin nan. Misali, cikin Qur'ani tabaraka wa ta'ala yana cewa tanazzalul mala'ikatu war ruhu. Mala'iku suna sassaukowa cikin daren Lailatul Qadr da kuma ruhi. Wane ne ruhi? Mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril mala'ika ne ko ba mala'ika ba ne? Bai shigo cikin umumin mala'iku ba? An ka ce mala'iku na saukowa, banda Jibrilu? Har da shi, amma saboda muhimmancinsa sai Allah ya fitar da shi daban. Misali na biyu da Hausa na zikirul khas ba'dal am, kama a ce taron nan duk mutane sun halarci taron nan, har da shugaban ƙasa. In an ka ce mutane, shugaban ƙasa mutum ne ko ba mutum ba ne? Mutum ne. To don me an ka fitar da shi? Duk mutane sun halarci taron na, ai shugaban ƙasa inclusive, amma sai an ka fitar da shi. Me yasa an ka ce har da shugaban ƙasa ya halarta? Saboda muhimmancinsa. To saboda in an ka ce gwamnatin tarayya entity ne gamamme, amma kuma saboda muhimmancin jami'an tsaro za a fishe su daban, su ma yana da kyau saurari wannan wasiƙa. In nace jami'an tsaro, duk waɗanda adda ruwa da tsaki ga abin da ya shafi tsaron Najeriya, to sun shigo cikin wannan umumi na wani jami'an tsaro, tun da bakin sojoji, sojojin ƙasa, sojojin sama, sojojin ruwa. Ina fatar kun fahimta. Kaga yana da kyau kenan bayan shugaban ƙasa, ba shine shugaban gwamnatin tarayya ba? To yana da kyau kuma Chief of Army Staff ya saurari wannan wasiƙar. Yana da kyau Chief of Air Staff ya saurari wannan wasiƙar. Yana da kyau Chief of Naval Staff ya saurari, duk waɗannan cifa-cifan. Hakan ga 'yan sanda, Inspector General, IG, yana da kyau ya saurari wannan wasiƙa. National Security Advisor yana da kyau ya saurari wannan wasiƙa. DG na State Security yana da kyau ya saurari wannan. Duk wanda adda hannu ga abin da ya shafi tsaro yana da kyau ya saurari wannan wasiƙa. To su ne bayan Kiristoci, to su an kai adiresin wasiƙar zuwa gare su. Amma kwafi zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya, kwafi zuwa ga jami'an tsaron Najeriya, kwafi zuwa ga wa? Kwafi zuwa ga ƙungiyar gwamnonin Arewa. Ƙungiyar gwamnonin Arewa, yana da kyau ku saurari wannan wasiƙa, saboda kun yi magana kuma ta taɓa mu. Ba mu ji daɗin maganar da kun kai ba, kun yi Allah wadare, an zagi manzon Allah, dukkan ku albarkar manzon Allah kuke ci. Duk wani gwamna cikin gwamnonin Arewa musulmi, ba wanda lokacin da za a yi mai kamfen ba a yi amfani da addini ba. Wane ne jagoran addinin? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Bayan kun ci albarkan manzon Allah, a zo a zagi manzon Allah, maimakon ku fito ku nuna ku ce wai kun yi Allah wadare da waɗanda ɗauki mataki. Mu ma mun yi Allah wadare da ku. Don haka kun nuna ku jahilai ne, to yana da kyau ku saurari wannan wasiƙa. Ƙungiyar gwamnonin Arewa. Sai wa? Sai Majalisar Sarkin Musulmi, ita ma tana da kyau ta saurari wannan wasiƙa. Majalisar Sarkin Musulmi ita ma tana da matsala, to yana da kyau Majalisar Sarkin Musulmi su saurari wannan wasiƙa. Mutum nawa kenan? Hudu.
Na biyar shine sauran wasu malaman musulunci, wasu daga cikin malaman musulunci, yana da kyau su ma su saurara, don su ma mun ji taɓargazar da wasu su sun kai. To ga saƙo zuwa gare ku ku duka, amma dai address to Christian Association of Nigeria, amma copy zuwa ga waɗannan da mun ce. Menene matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo cikin littafin Allah? Ba wai kamar yadda su Bello ya buke so ba, mabiya manzon Allah. A'a, Ubangijin da ya halicce mu, ya halicci Kiristoci, ya halicci kowa da kowa, kowa da komai. Menene matsayin manzon Allah a wurinsa? Me a umarnin da ya ba mu mu musulmi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Na farko, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana umarnin mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayoyi da yawa na Alkur'ani Allah ya yi mana umarni mu yi imani da manzon Allah. Misali, cikin Suratul Nisa'i Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي أنزل إلى رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Abin ga baya yi. Baya murya.
ومن
To ka zan ka buɗe muryarka. Buɗe murya za ka yi don saƙo ne za a aikawa, ba magana a lallaba ba. Kuna magana kamar mai jin kwana. Ka buɗe murya su san da gaske muke yi. Don daga wannan saƙo sai bugawa. Yawa, sake maimaita: ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Na'am.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
To yi Suratul Hadid, Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Na'am.
فالذين آمنوا وأنفقوا لهم أجر.
Falladhina amanu minkum.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Sai Suratul A'raf, Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Kulla shay.
ورحمتي وسعت كل شيء.
Na'am.
فسأكتبها للذين آمنوا بالله.
Lilladhina yattaquna wa yutuna zakata.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Walladhina hum bi ayatina yu'minun.
والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي أنزل إليه.
Alladhi yajidunahu maktuban indahum.
الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر.
Na'am. Wa yuhillu lahum at-tayyibat.
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Na'am. Wa yada'u anhum israhum.
ويدع عنهم إصرهم.
Wal aghlal allati kanat alaihim.
ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Ashe.
فالذين آمنوا وعزروه ونصروه واتبعوا نور الذي أنزل إليه.
Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Na'am.
يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر.
Wa yuhillu lahum at-tayyibat.
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث.
Wa yada'u anhum israhum.
ويدع عنهم إصرهم.
Wal aghlal allati kanat alayhim.
والأغلال التي كانت عليهم.
Falladhina amanu bihi.
فالذين آمنوا به ونصروه.
Wa azzaruhu.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه أولئك واتبعوا نوره أولئك هم المتقون.
Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu.
واتبعوا نور الذي أنزل معه أولئك هم المتقون.
Muflihun.
أولئك هم المفلحون.
Sai ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ما في السماوات وما في
Lahu mulku samawati wal ard.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض.
Na'am.
لا إله إلا هو. سبحانه عما
Fa aminu billahi wa rasulihi yuhyi wa yumitu.
يحيي ويميت.
Fa aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله.
Wa rasulihi an-nabiyil ummi.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي
Yu'minu billahi wa kalimatihi.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن به ويؤمن بكلمة
Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi.
الذي يؤمن بالله وكلماته وعزروه ونصروه.
Na'am. Wa kalima wattaba'un Nura wattabi'uhu la'allakum tahtadun.
واتبعوه لعلكم تفلحون.
La'allakum tahtadun.
واتبعوه لعلكم تهتدون.
Sai suratul Fatih ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Litu'minu billahi wa rasulihi.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
To ya ku jama'a, duk waɗannan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala yana umarni ne cewa mu musulmi mu imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su kaɗai ba ne, suna da yawa ayoyin da Allah ya umarni. Me waɗannan ayoyin suke cewa? Ta cikin suratul Nisa'i, tabaraka wa ta'ala yake kiran mu'minai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani. Su wane ne alladhina amanu? Mu'minai, mu waɗanda sun kai imani. Sai ya ce aminu billahi wa rasuli, ku yi imani Allah da manzonsa. To yana yiwuwa mutane su zan mu'minai ba tare da imani da Allah da manzonsa ba? A to kenan me kaga wannan imani ta biyu ashe da an ka umarce mu mu yi yana da bambanci da imanin farko. Ina imanin farko shine mu yi imani, sannan imani na biyu da Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ma'ana imanin nan da kun kai kuma kada ku yi sako-sako da shi, ku dawwama kuna masu imanin nan, kada a fara a bari. Shine ma'anar aminu billahi wa rasulihi, ku dawwama kuna masu imani da Allah da manzonsa. Kaga nan Allah yayi imani ayi imani da wa? Yayi umarni ayi imani da wa? Ayi imani da Allah da manzonsa. Yace wal kitabil ladhi nazzala ala rasul, kuma ku yi imani da littafin nan da mun ka saukar da Allah ya saukar akan manzonsa. Wani littafi ne Allah ya saukar ma manzonsa? Shine Alqur'ani. Wal kitabil ladhi anzala min qabl, da kuma littafin da Allah ya saukar gabanin Qur'ani. Wani littafi ne Allah ya saukar gabanin Qur'ani? Kaga sauran littafan da Allah ya saukar ma sauran manzannin Allah waɗanda na gabaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To nan duk da yake littafai ne, sai Allah ya zo da shi mufradi, yace wal kitabil ladhi anzala min qabl, kuma ku yi imani da littafin da mun ka saukar. Amma nan littafi yana da ma'anar littafai. Don me? Domin al ɗin nan ta alkitaba, wal kitabal ladhi Wal kitabal ladhi wal kitabil ladhi unzila wal kitabil ladhi anzala min qablu, da kuma littafin da Allah ya saukar. Sai ni ce al ɗin nan da a tare da alkitab, al ce ta jinsi. Dama ismul jinsi kuma yana da ma'anar jam'i. Ina fatar kun fahimta. Don haka duk da yake ga zahiri alkitabu ya zo mufradi, amma ga masana, duk wanda ya san larabci ya san wannan yana da ma'anar jam'i. Shine wal kitabal ladhi aminu billahi wa rasuli wal kitabil ladhi nazzala ala wal kitabil ladhi anzala min qabl, da kuma littafan da Allah ya saukar gabanin alqur'ani. Kaga Allah ya nemi duk mu yi imani da su ko? Sai ya ce wa man yakfur billahi, duk wanda ya kafirce ma Allah, wa mala'ikati, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wanda yake cikin manzannin nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Yana ciki ko baya ciki? Yana ciki, shi ma akan takarda. To duk wanda ya kafirce musu, wal yawmil akhir, da ranar lahira, faqad dalla, haqiqa ya bace, dalalan ba'ida, bata wadda take manisanciya daga shari'a. Me Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu umarni cikin wannan ayar? Cewa mu yi imani da Allah da manzonsa. Don haka Allah ya wajabta mana imani da manzon Allah ko bai wajabta mana ba? Don haka ya ku musulmi, mu musulmi in mun yi imani da manzon Allah mun yi kuskure? Mun yi ba daidai ba? Mun yi jahilci? Mun yi mi? Mun yi abin da yake wajibi a kanmu. Saboda mi? Saboda umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To mutumin da saboda darajarsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai imani da shi, kace garinmu zaka zuwa gaban idanunmu, bisa kunnuwanmu ka zagai, tsakaninka da Allah ka nemi zama lafiya? Ka nemi rigima ko baka nemi rigima ba? Ka nemi rigima, kuma wallahi mai girma wadda za ta cin rayuwarka. Kun ji wannan? To bayan wannan kuma cikin Suratul Hadidi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce aminu billahi wa rasuli, ya ku musulmi ku yi imani da Allah da manzonsa. Kaga nan ma kamar yadda Allah ya yi umarni a yi imani da Allah da manzonsa cikin Suratul Nisa'i, haka cikin Suratul Hadid kuma Allah ya maimaita. Aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzonsa. Don haka Allah ya yi mana umarni mu yi imani da manzon Allah ko bai yi ba? To ba mun yi imanin ko ba mu yi ba? To wanda ya ce zai zo garinmu gaban idanunmu, bisa ga kunnuwan mu ya zage shi, ya nemi rigima ko bai nema ba? Ya nemi rigima kuma babba. Sai Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, kuma ku ciyar daga abin da Allah ya sanya kuma maya ciki ne, dukiyar da Allah ya sa wasu sun ka mutu kun ka mai gurbin su akan ta, to ku ciyar daga gare ta. Bayan kun yi imani da Allah da manzo, kuma Allah yana umarnin mu cewa mu ciyar daga dukiyar da Allah ya ba mu. Sai Allah ya ce fallazina amanu minkum, to waɗannan da sun kai imani daga cikin ku, wa anfaqu, kuma sun ka ciyar da dukiyoyinsu, lahum ajrun kabirun, suna da sakamako mai girma. Kaga kenan daga nan Allah ya nemi mana ishara daga cikin abin da ke sa mutum ya samu sakamako, mu samu sakamako mai girma wurin Allah gobe kiyama, imani da manzon Allah yana ciki. To wanda Allah ya lamunce mana cewa in mun yi imani za mu samu sakamako mai girma wurin Allah, kace zagi ne za ka yi gaba gare mu, don Allah ka nemi a zauna lafiya? Ba magana zaman lafiya. Ina fatar kun fahimta. To eh? To bayan wannan kuma sai ta cikin Suratul Fatah ko? Tabaraka wa ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Lalle mu mun ka aiko ka, mun ka aikowa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yana magana da annabinsa. Yace lalle mu mun ka aiko ka shahidan, kana mai shaida ga al'ummarka, wa mubashiran, kuma kana mai ba da bushara. Me kiristoci ke takama da shi ba bushara ba? To wazo muna da bushara, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna da buƙatar busharar su. Annabi Muhammad ya zo mana da bushara ta ishe mu. Lalle mu mun ka aiko ka kana mai shaida, wa mubashiran, kuma kana mai albishir da aljanna. Mai cece bushara? Albishir da aljanna ga duk wanda ya bi. Wa nadhira, kuma kana mai gargaɗi da wuta da azabar Allah ga duk wanda ya saba. Mun yi wannan ne lituminu billahi wa rasuli, domin ku yi imani da Allah da manzonsa. Kaga mi Allah ya nema mu yi dangane da manzon? Mu yi imani da Allah da manzonsa. Wato azziruhu, kuma ku karfafe shi, shi manzon mu ƙarfafa shi. Wanda an ka nemi mu ƙarfafa shi, kace gaba gare mu zaka zagin sa, ka nemi rigima ko baka nemi rigima ba? Ka nemi rigima. Wato azru wato waqiruhu, kuma ku girmama shi.
Kaga Allah ya nemi mu girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, mu karfafe shi kuma mu girmama shi, shi annabi. Wa tusabbihuhu, sannan ku tsarkake shi, shi Allah. Wannan janibi na Ubangiji kenan, don ba a yin tasbihi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku tsarkake shi, shi Allah, bukuratan wa asila, safiya da mareci. Waɗannan suna daga cikin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu, mu musulmi, cewa mu yi imani da manzon Allah. Bayan waɗannan ayoyin sai da cikin Suratul A'raf, Tabaraka wa ta'ala yana magana sai ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahmata ta yalwaci komi. Allah ka saukar da rahmarka akan mu. Sai Allah ya ce fa sa'aktubuha lil ladina yattaqun, da sannu zan rubuta rahaman nan ga masu takawa. Allah ya sanya mu cikin masu takawa domin Allah ya saukar da rahama gare mu. Da sannu zan rubuta rahaman nan tawa lil ladina yattaquna, ga masu biyar dokoki na, shine takawa, wa yutuna zakata, kuma da masu bayar da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, da kuma waɗanda suke suna yin imani da ayoyinmu. Waɗannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai rubuta musu rahamarsa. Ba su kaɗai ba, ya ce allazina yattabi'una rasula, waɗannan kamar wani ya yi tambaya, su wane ne ya Allah waɗanda za ka rubuta ma rahamat? Ya ce allazina yattabi'una rasula, su ne waɗannan da ke biyar manzon nan. Wani an rasula, wane manzo? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Don haka ga Allah ya nemi mu yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi, annabin nan, al'ummiyya, ummiyin nan. Menene ummi? Wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu, bai taɓa zuwa makaranta ba rayuwarsa. Duk duniya wanda duk ka kira ummi, ka soke shi, ka aibata shi, in bancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi girmamawa ce ka kira shi ummi. Don me? Saboda zamansa ummi shi mu'jiza ce gare shi. Yanzu jama'a, duk ilimin nan na Alƙur'ani, duk ilimin da ka sani duniya, an ɗebo shi ne daga cikin ilimin muka Alƙur'ani. Kenan Annabi Muhammadu shi ya zo mana duk ilimin da kuke gani ko? To a ce wanda ya zo da wannan ilimin da ya gagari duk wasu masu tunƙaho da ilimi na duniya, sun ka ce ai muna iya littafi, an ka ce ga fili nan, ku zo da surori 10, sun ka kasa. An ka ce ku zo da surori ko da ƙwara ɗaya, sun ka kasa. An ka ce ko da aya guda irin na ayin Ƙur'ani ku zo da shi, sun ka kasa.
Wa in kuntum
Tsaya mana. Sun ka kasa. Duk masu tunƙahon ilimin duniya an neme su cewa in dai da gaske kuna da ilimi, in da gaske littafin nan aikin manzon Allah ne, ba littafin Allah ba ne, to ku zo da irinsa. Sun iya zuwa da irinsa? Kaga manzon Allah ya zo da ilimin da ya gagari duk wani mai tunƙaho da ilimi duniya. To a ce wannan manzon Allah da ya zo da ilimin ga a ce rayuwa ta bai taɓa zuwa makaranta ba. Jama'a, mu'jiza ce ko ba mu'jiza ba ce? Mu'jiza ce. Amma duk wanda an ka ce ma ummi, wanda ba manzon Allah ba, to wallahi an soke shi. Ma'anar ummi shine wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, wanda da Turanci ake kira unlettered. Unlettered, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Abin da yafi komi saukin rubutawa shine suna Annabi Muhammad, mimun da ha'un da mimun da dalon. To Annabi Muhammad bai iya rubuta Muhammad. In kan rubuta bai iya karantawa. Amma kuma gashi ya zo da ilimin da ya gagari duk masu ilimin duniya. Don haka mu'jiza ta fito ko bata fito ba? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, su ne waɗanda ke biyar manzon nan, annabin nan, ummiyin nan wanda bai taba karatu, bai taba iya karatu ko rubutu ba. Allazi yajidunahu maktuban indahum, wannan da suke samun sa an rubuta shi a wurin su, fit taurati wal injili, cikin littafansu su Ahlul kitabi, cikin Attaura an kawo sunansa da siffofinsa. Haka cikin Linjila, littafin Nasara, an kawo magana game da manzon ƙarshe. Ina fatar kun fahimta. Ya'muruhum bil ma'ruf, yana umarnin su da aikin alkhairi, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hanin su daga mugun aiki. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma yana halatta musu abubuwa masu daɗi na halal. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu abubuwan da suke ƙazamta, abubuwan da suke ƙazamta ne, sun saba ma shari'a. Wa yada'u anhum israhum, kuma yana kadan musu nauyin su, wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma kukumma waɗanda sun haka kasance a kansu. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya iskan ma Ahlul kitabi riƙe da shari'a. Bani Isra'ila, Yahuda suna riƙe da shari'a Annabi Musa, su kuma Nasara suna riƙe da shari'a Annabi Isa. Ga shari'o'in na an tsananta ƙwarai.
Domin misali, ga shari'ar da ke cikin Linjila, in najasa ta taɓa jikinka ko ta taɓa tufafinka, me zai tsarkaka shi? In najasa ta taɓa jikinka, to sai dai ka samu aska, sai ka karkare fatar gaba ɗai, sannan wurin ya tsarkaka. In suturar ka najasa ta taɓa, sai ka samu aska ka yanki bakin wurin ka jefar ka sake faci. Kaga suturar ta zan tsohuwa. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, waɗannan shari'o'i masu nauyi sai an ka sassabta. Ga shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in najasa ta taɓa cikin ko suturar ka, iyaka ka sa ruwa ka wanki. Da wannan da wancan wafi sauƙi? Wancan ya fi sauƙi. Ga shari'ar da a cikin Attaura, an yadda musu kifi, amma banda mai ƙaya. Kifi, kana da aikin neman kifi mara ƙaya. An yadda su ci kifi, amma banda mai ƙaya. Jama'a, akwai nauyi ko babu? Da Annabi ya zo an ka ce kifi da mai ƙaya da mara ƙaya, kowane irin kifi, ko rabin mutu rabin kifi, irin wannan da ake kira ɗan ruwa, duk ya halatta. Malikiya sun ka ce in ka kama ɗan ruwa sai ka datse bakin inda mutum ya ka turbuɗe, inda gefen kifi yake ka ci. A'a, ga shari'a ne ma duk abin da a cikin ruwa ya halatta. Don haka in ka kama ɗan ruwa, kun san ɗan ruwa? Halitta ce Allah ya halitta cikin teku. Rabi mutum, rabi suran mutum, rabi kifi. In ka zo ka daddatse kawai ka sa cikin, ko da yana da gemu, daddatse kawai ka sa cikin tukunya. Haka ga shari'a Attaura, an yadda musu su ci nama, amma ban da kitse. Nama ya halatta, amma ban da kitse. Kaga in ka sau nama kenan yana da kitse, kana da aikin ɗaya sai ka ɗebe kitsen nan gaba ɗaya ka jefar, sannan nama kai. Mu ko da naman da kitsen duk ya halatta mu ci. To shine shari'o'i dai masu nauyi. In mutum ya yi laifi ga shari'a Attaura, shari'ar da Allah ya ba Annabi Musa, menene tuba? Yaya za a yi Allah ya karɓi tubarsa? Sai ka samu wanda bai yi irin laifin nan ba ya zo ya kashe ka. In ya kashe ka, to shine tuba. Amma mu yanzu komi girman laifi, ko faɗa ka yi da Annabi, in dai ka ji istighfari kafin a kama ka, amma in ka yi istighfari Allah ya yafe maka. In ka bari mu kama ka, hukuncin kisa ne. Ina fatar kun fahimta. Duk irin taɓargazar da ka yi, da ka zanna ka ce astaghfirullah alazim, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, wato shikenan Allah ya sai dai a hari gaba, an yafe maka. Amma ga shari'a Annabi Musa sai dai ka samu wanda bai irin laifin nan bai kashe ka, to sannan Allah zai yafe ma. Shine istighfari. Ina fatar kun fahimta. To shine tabaraka wa ta'ala ya ce yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihimul khaba'ith wa yadaw anhum israhum, kuma yana kadan musu nauyin su, shari'o'i masu nauyi da Allah ya shar'anta musu cikin Attaura da Linjila. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo, albarkarsa sai ya zo mana da sauƙaƙawa, duk an sauƙaƙa abubuwa. Wal aglal allati kanat alayhim, da ququmma, jam'in ququmi. Kun san ququmi ko? Me ququmi? Ququmi kaman mari, kaman mari misali, ƙuƙumi abin da ake sa a ɗaure mutum shine ƙuƙumi. To shine Allah ya ce waye dawa anhum, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana kayar ma mutane israhum, nauyinsu, shari'o'i masu nauyi waɗanda aka kallafa musu cikin Attaura da Linjila, wal aglada, da ƙuƙumma allati kanat alaihi, wadda ta kasance a kansu. Sai Allah ya ce fallazina amanu biyu, to duk waɗanda sun kai imani da shi, shi annabin nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa azzaruhu, kuma sun ka karfafe shi, wa nasaruhu, sun ka taimaka mishi, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, sun ka bi hasken nan da an ka saukar tare da shi. Menene hasken da an ka saukar tare da Annabi Muhammadu? Shine Alqur'ani. Kaga sai Allah ya ce wallazina taba'uhu wallazina amanu bihi, waɗanda sun kai imani da shi. Ashe kenan na ɗaya an nemi mu imani da shi ko? Wa azzaruhu, sun ka karfafe shi. An nemi mu ƙarfafa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ta wace hanya za mu ƙarfafa sa? Bayan imani da shi, addinin nan da ya zo da shi mu tabbatar da mun karfafi addinin. Sunnonin da ya sunnanta mana mu taimaka ma sunnonin nan, kada mu bari su mutu. Mu tahi tsaye mu ra iya ƙoƙarin mu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, wa ma atakum, cikin Qur'ani he, kamar yadda Qur'ani ya ce, wa ma atakumur rasul fakhuduhu.
وما آتاكم الرسول فانتهوا.
Allah ya ce wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon nan sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, fakhudhu, ku riƙe shi, wa ma nahakum, abin da ya hane ku, fantahu, ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne. To kaga mu karfafe Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan da'awar da ya zo da ita mu taimaka mai, mu karfafe ta. Sunnar da ya sunnanta muna, mu taimaka ma sunnan nan, kan mu bari sunnan nan ta mutu. Bid'ar da yayi fada, mu tashi tsaye mu yi fada da bid'a da masu bid'a. To shine Allah ya ce wa azzaru, sun ka karfafe shi, wa nasaru, sun ka taimaka mishi. Kaga an nemi mu taimaka ma Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. Wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, kuma sun ka bi hasken nan da an ka saukar tare da shi. To sai Allah ya ce ulaika, waɗannan, humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Me ma'anar wannan ayat? Tabaraka wa ta'ala cikin wannan ayat ta Suratul A'raf ya neme mu mu yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya neme mu mu karfafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya neme mu mu taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatar kun fahimta. To in mun kai wannan, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana alƙawarin cewa zai ba mu babban rabo. To ya ku musulmi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya allaka samun rabo gare mu na duniya da na lahira ga biyarsa da taimaka mishi da ƙarfafa shi, kacce kuma ka zo ka zage shi, don Allah ka nemi zaman lafiya da mu ko ka nemi rigima? Rigima ce baƙa ƙirin, wadda ko gwamnatin Najeriya ba ta iya sulhunta ta. Ina fatar kun fahimta. To hakan ga kuma duk da cikin Suratul Arafin Allah dai tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da umarni, ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, ka ce musu ya kai annabi, ya ku mutane, haƙiƙa ni manzon Allah nake zuwa gare ku jami'an gaba ɗaya. Kowane annabi Allah yana aiko shi ne ga wata al'umma ko ga wani gari ko ga nashin mutane. Kamar yadda Aliyu Na Mangi yake cewa cikin Infiraji, ya ce kowane aka bashi aiki sai a mai adadi da yanki inda za shi kira da mulki, shi da ko aka bashi aiki ba a mai adadin abin kira ba. Kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi ga Yahudu bani Isra'ila. Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya aiko shi ga Nasara. Annabi Shu'aibu Allah ya aiko shi ga mutanensa. Annabi Ibrahim an aika shi ga mutanensa. Annabi Nuhu an aika shi ga mutane. Duk annabin da kun san Allah ya aiko, ya aiko shi ne ga iya mutanen da Allah ya aiko shi. Ba annabin da Allah ya aiko ga duniya gaba ɗaya in bancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake qul inni rasulullahi ilaikum jami'an, ka gaya musu cewa ni, cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah nake zuwa gare ku gaba ɗaya. Allazi lahu mulku samawati wal ard. Kamar wani ya tambaya wani Allah, ya ce wannan da mulkin sammai da mulkin ƙasa duka nashi ne. La ilaha illa huwa, Allah da babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, shi kadai. Yuhyi wa yumitu, Allah da yake rayarwa kuma shi yake kashewa. Ba mai rayarwa duniya, ba mai kashewa illa shi. Sai Allah ya ce fa aminu billahi. To ya ku mutane, yanzu ba annasu an ka kira ba, qul ya ayyuhan nasu, duk mutanen duniya gaba ɗai. Sai Allah ya ce fa aminu billahi, to ku yi imani da Allah wa rasulihi, da kuma manzonsa. Kaga Allah ya yi umarni a yi imani da shi kuma a yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wane manzo? Annabi, annabin nan, al'ummi, ummiyin nan, wannan da bai taɓa zuwa makaranta ba rayuwarsa, amma kuma ya zo da ilimin da ya gagari duniya, shine ummi. Allazi yu'minu billahi, annabin nan, manzon nan, ummiyin nan da ke imani da Allah, wa kalimatihi, da kalmomin Allah, wattabi'uhu, kuma ku bi shi, la'allakum tahtadun, lalle in kun bi shi za ku shirya. Kaji na biyu, can Allah ya ce ula'ika humul muflihun, waɗanda sun kai imani da manzon Allah, sun ka ƙarfafi manzon Allah, sun ka taimaka ma manzon Allah, sun ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Nan kuma Allah ya ce waɗanda sun kai imani da shi, sun ka taimake, sun ka ƙarfafe shi, sun ka bi shi, to ku bi shi, la'allakum tahtadun, lalle za ku shirya. Kaga Allah ya Allah bayan can waccan ayar Allah ya allaka rabo gare mu in mun bi gabiyar manzon Allah, nan kuma Allah ya allaka shari'a gare mu gabiyar manzon Allah. Wace hanya ce mai neman shari'a, wace hanya ya kamata ya bi? Imani da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, Mutumin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya allaka shiriyar mu ga hannunsa, ba za ku zan shiryayyu ba sai kun yi imani da shi, kun bi shi, kun taimaka mai. Sai wani ya ce kuma gaba gare mu, cikin garin mu, gaban idanun mu, bisa ga kunnuwan mu zai zuwa ya zagai. Don Allah, ya nemi zaman lafiya ko ya nemi rigima? Ya nemi rigima. Don kaga wannan duk dai yana daga cikin abubuwan da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama manzon Allah da su ko? Duk waɗannan ayoyin mai Allah yake kiran mu? Yana kiran mu ne mu yi imani da Allah da manzonsa, mu yi imani da Allah da manzonsa. Bayan mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya ce mu taimake shi, mu ƙarfafe shi. To in mun kai haka za mu samu babban rabo. In mun kai haka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai shiryar da mu. Kun ji matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Hakan ga cikin Suratul Ahzab Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na'am.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Na'am.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi. Wane ne annabi a nan? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya kai annabi, inna arsalnaka ko shahidan, lalle mu mun ka aiko ka shahidan, kana mai shaida ga al'ummarka, wa mubashiran, kuma kana mai ba da albishir, kana mai bushara, wa nadhira, kuma kana mai gargaɗi, kana mai bushara ga waɗanda sun kai imani da kai cewa akwai gidan aljanna, akwai eternal life, gidan aljanna kenan. Sannan kana mai gargaɗi ga waɗanda sun ka fanɗare, sun haƙi imani da kai, sun haƙi biyarka, cewa akwai wutar jahannama, hellfire kenan. Allah ya kare mu daga gare ta. Wada'iyan ilallahi bi iznihi, kuma kai annabi sallallahu alaihi wasallam mai kira kake zuwa ga abi Allah tare da izinin Allah. To al'ada wanda duk yayi kira mai ake nema? A karɓa ma kiransa. Kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ya aiko shi don ya kira mutane zuwa ga abi Allah da izinin Allah. Wasirajan munira, kuma kai fitila kake mai haskakawa. Me matsayin manzon Allah? Fitila mai haskakawa, in ji wa? In ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Jama'a, ina tambayar ku, ku ne mabiya manzon Allah. Manzon Allah ya haskaka mana ko bai haskaka mana ba? Wane haske manzon Allah ya zo mana da shi? Addinin musulunci da dokokin da a cikin addinin musulunci da kuma alƙur'anin da an ka gina addinin musulunci a kansa. Wannan duka haske ne. In ka kira addinin musulunci haske, kayi daidai. In ka kira alƙur'ani haske, duka daidai ne. Shi ma annabin kansa haske ne, sallallahu alaihi wa sallama. To shine Allah ya ce wasu rajan munira, kuma kai fitila ne mai haskakawa. Sai ya ce wa bashirul mu'minina, kuma kai albishir ga mu'minnai. Su wane ne mu'minnai? Sun muni mabiyansa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci annabi ya muna albishir da mi? Bi anna lahum min Allah fadalan kabira, cewa wata irin falala mai girma ta tabbata gare su da wurin Allah. Yanzu wanda ya zo mana da wannan albishir, menene falala mai girma? Aljanna. Jama'a, duk ƙoƙarin da muka yi, duk wabbasar da muka yi, da salwantar da rayuwarmu da muka yi, da sauran duk dai abin da muke, menene abin neman mu? Aljanna. To wane ne ya zo mana da bishara da aljanna? Annabi Muhammad. To wanda ya zo mana da wannan babban albishiri kuma zaka cewa ka zaga gaba gare mu? Fi sabilillahi, ku kiristoci kun kulla gaskiya? Kun nemi a zauna lafiya? Gwamnatin Najeriya, kiristocin da ke zagin annabin mu lokaci bayan lokaci, don Allah sun nemi a zauna lafiya? To da su da ke zagin mai wannan daraja a wurin mu, wannan fa duk Allah ne yake faɗin darajojin da ya ba annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallama. To yanzu da masu zagin wannan mai wannan daraja a wurin mu da mu da ke ɗaukar musu mataki, don Allah wane ne ɗan ta'adda? Suwa? Allah ya gafarta ma Sheikh Ja'far. Yace ƙarshen ta'addanci duniya duk shine zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ƙarshen ta'addanci. Me zaman zagin manzon Allah ta'addanci? Yanzu misali shugaba Muhammadu Buhari ba shine shugaban ƙasar Najeriya ba, shine jigo a jam'iyyar APC. To sai ka zo ka iskan ma 'yan jam'iyyar APC manyan su da ƙananan sun taru suna taro, ga Muhammadu Buhari cikin su, sai ka zo ka gunduma ma Muhammadu Buhari zagi gaba gare su.
Bani labari, me zai faru? Don Allah, ko da irin tsofaffi waɗanda ba su da stamina irin su Tinubu, ko da sun ƙyale ka, matasan nan na APC, yan gani kashenin Buhari masu jini a jika, za su ƙyale ka? Ka kira ruwa ko ba kira ruwa ba? To tsakaninku da Allah, duk abin da Muhammadu Buhari yawa APC, wanda ya sa suna son sa akan haka, suna ganin girmansa, shirye suke su kare mutuncinsa daga duk wanda zai cin mutuncinsa. Don Allah, kuna haɗa duk abin da Muhammadu Buhari da abin da Annabi Muhammadu ya yi mana mu al'ummarsa? To in yan APC sun kare Muhammadu, duk wanda ya zagi Muhammadu Buhari ba yadda za a yi ya sha da daɗi. Yaya za ka ci ka zagi manzon Allah gaba gare mu mabiya Annabi Muhammadu ka kwana? Wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. Don haka kayi zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin al'ummar musulmi ta'addanci ne ko ba ta'addanci ba ne? Ta'addanci ne. Kuma yau duniya duk wani mahaluki da ka sani ba mai mabiya duniya kamar Annabi Muhammadu. Mabiyansa sun zarta mutum biliyan 1.5. Biliyan, ba miliyan ba, bilba'i. Mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun haura mutum biliyan 1.5. Maganan mutum biliyan 2 ake mabiya manzon Allah. Duk mabiya Muhammadu Buhari Najeriya mutum nawa ne? Amma kan zagi Buhari baka zauna lafiya ba, kaka tunanin ka zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka zauna lafiya. Me amfanin rayuwar mu? Wannan rikici da muke ji sama da ƙasa ta game, ka zagi Annabi ka kwana lafiya, me amfanin mu to? Ba mu da amfani wallahi in ka zagi Annabi ka kwana. Don haka mu abu guda muke so, wanda duk kun ka tabbatar da ya zagi manzo Allah, ku sa shaida. In kun ka sa shaida, kafin duk wani jami'an tsaro ya zo, ku kashe shi. Za mu kai ga me dalilin kashewa ko ba a kai mu hukuma ba, ya halatta a kashe ko ba a kai mu hukuma ba. In akwai hukuma ta musulunci a kai mata shi yafi, amma ko ba a kai mata ba ya halatta a kashe. Za mu kai ga wannan dalili. Muna da dalili akan ko ba mu da? Muna da dalilai, ba ko dalili guda ba, za mu kawo kuma insha Allah ta'ala. Don haka mu abin da kawai muke so ku sa shaida kamar da an kawo Debora. Akwai wanda bai ji abin da Debora ta ce ba? Kowa ya ji abin ta. To mu haka muke so. In ya so in an kashe shi, sama ta rikito ta faɗo ƙasa, ko kuma bangon gabas ya game da na yamma in an kashe shi, amma ku kashe shi. Duk wanda ya zagi manzo Allah, ku kashe shi. Za ku kashe ko za ku ƙyale shi? Ku kashe shi. Ku sa shaida ku kashe shi. To bayan imani kuma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni cewa mu yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kan ayoyi ne ga sunan sun fi a ƙirga. Misali, tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nisa'i yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum.
أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر
Wa ulil amri minkum.
وأولي الأمر منكم.
Na'am.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Haka duk dai cikin Nisa'in da ya ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim.
الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na'am.
وحسن أولئك رفيقا.
Duk dai cikin Nisa'in ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Na'am.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Na'am.
وأرسلناك للناس رسولا.
Na'am.
وكفى بالله وكيلا.
Duk dai cikin Nisa'in ya ce tilka hududullah wa man yuti illaha war rasula.
تلك حدود الله.
Na'am.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله.
Wa man yuti illaha war rasula yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu.
الله والرسول يدخله جنات تجري من تحتها
Na'am.
خالدين فيها.
Na'am.
وندخلهم وذلك الفوز العظيم.
Wa dhalika al-fawzul azim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وغضب الله عليه.
Walahu azabun muhin.
وله عذاب مهين.
Duk dai cikin Nisa'in ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda.
يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم.
Na'am.
وساءت مصيرا.
Ali Imran ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulur riba ad'afan mudha'afatan.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Na'am.
واتقوا الله ورسوله.
Wattaqullaha la'allakum tuflihun.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wattaqun nara allati uiddat.
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Wa atiullaha war rasula.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم تفلحون.
Can la'allakum turhamun.
لعلكم ترحمون.
Can gaba ya ce qul atiullaha war rasula fa in tawallaw.
قل أطيعوا الله والرسول.
Na'am.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Koma Nisa'i ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم.
Na'am.
ثم لا يجدوا حرجا مما قضيت ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Ma'ida ya ce wa atiullaha wa atiur rasula wa hadharu.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا.
Na'am. Fa in tawallaitum.
فإن توليتم فإنما فإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز
Fa'alamu. Annama ala rasulina albalagul mubin.
فإن تولوا فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Yas'alunaka anil anfali qul al anfali lillahi war rasuli.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول.
Na'am.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم.
Na'am.
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Yace ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum.
الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Wa'lamu anna Allaha
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاصبروا.
Fathbutu, fathbutu.
فاثبتوا واتقوا الله.
Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun.
فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Na'am.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi.
إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Na'am.
وأولئك هم المفلحون.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Qul ati'ullaha wa ati'ur rasula.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Fa in tawallaw.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Na'am, wa in tuti'uhu.
وإن تطيعوه
Wa ma 'alar rasul
إلا البلاغ المبين.
La taj'alu du'a ar-rasul bainakum.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Na'am.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Na'am.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
Na'am.
أو يصيبهم عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Na'am.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran.
ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا
Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubdilu a'malakum. Suratu Muhammad.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين.
Wa man yatawalla yu'adhibhu adhaban alima.
ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
To sai ayan mu ta dazu, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Wa ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaytum fa inna ma ala rasulina al-balagul mubin.
وأطيعوا الرسول.
Na'am.
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله.
Na'am.
واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
To sai ta ƙarshe ya ce innal ladhina yudhuna Allaha wa rasulahu. Rufe da ita.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
Na'am.
وأعد لهم عذابا مهينا.
Allahu akbar. Ya ku bayan Allah, duk waɗannan jeren giya ayoyi da Alaramma ya karanto duk suna umarni ne da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Nisa'i, tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kun yi imani? To ga umarni da wurin Allah. Yace atiullaha wa atiur rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ulil amri minkum, kuma ku yi da'a ga shugabanni ma'abuta al'amari da cikin, ma'ana shugabanni na da cikin ku, shugabanni na musulunci. Ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah da kuma shugabanni na daga cikin ku. Sai malamai suka ce akwai abin lura a nan ga maganar Allah da ta manzon Allah, sai Allah ya amfani da kalmar adi'u, amma ga shugabanni Allah bai ce adi'u ba, sai yayi adafin su kawai akan da'ar manzon Allah da wawul adafi. Don me? Don Allah ya nuna cewa da Allah da manzo ne kowannensu yana da da'a mai cin gashin kansa, amma su shugabanni na musulunci ba su da da'a istiqlaliya ta cin gashin kai. Ana yi musu da'a ne in sun yi umarni da abi Allah da manzonsa. In sun ba da umarnin da ya saba ma umarnin Allah da na manzon Allah, la da'ata, la da'ata, la da'ata, la da'ata lakum, la da'ata lahum alaikum, babu da'a gare su akan ku. Kamar yadda annabi ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Ina fatar kun fahimta. To shine ma'anar adi'ullah wa ati'ur rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ulul amri minkum, da shugabanni na daga cikin ku. Kaga nan Allah ya umarni ayi da'a ga Allah da manzon Allah ko? Sai ya ce fa in tanaza'atun fi shay'in, sadda duk kun kai jayayya ga komi, shay'un ankarun nakira, ga komi, kakkace in kun yi jayayya ga wani abu. A'a, sadda duk kun kai jayayya ga komi, duk abin da kun kai jayayya game da shi, wannan ya ce halal ne, wannan ya ce ba halal ba ne, wannan ya ce ga hukuncinsa, wannan ya ce ga hukuncinsa, to sai Allah ce farudduhu ila Allah war rasuli, ku mai da neman hukuncin abin nan zuwa ga Allah da kuma manzon Allah. In mun yi jayayya ya ku musulmi, Allah ya umarce da mai da hukunci ga Allah. Ya za mu mai da hukuncin abin da mun kai jayayya ga Allah? Ai farudduhu ila kitabillahi, mudafun ne da mudafun ilai, sai an ka shafi mudafun an ka bar mudafun ilai, sai an ka ce farudduhu ila Allah. Ina za ka iskan ma Allah ku kai hukuncin? Kaga babu. Don haka ashe ana nufin ku mayar da hukuncin abin da duk kun kai jayayya zuwa ga littafin Allah war rasuli. Hakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake raye, sai a ɗauka aje akai manzon Allah, mun yi saɓani ni da ɗan uwana, shi ya ce abu kaza halal ne, na ce ba halal ba ne, wanne ne daidai? Sai ya faɗa muku ga wanda an daidai. To irin yanzu da manzon Allah baya cikin mu, yaya za mu yi mai da hukuncin ga manzon Allah? Sai mu ɗauko hadisan manzon Allah, sunnan nan ta manzon Allah, mu ga ya manzon Allah ya hukunta. Kaga farudduhu ila Allah war rasul kenan ko? To inda za ku mai da hukuncin abin da kun kai saɓani game da shi, kun kai jaya game da shi ga Allah da manzonsa, sai Allah ya sa sharadi, ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun zan kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi, wa ahsanu tawila, kuma shine mafi kyawu ga samun ƙarshe na ƙwarai. Cikin wannan ayar jama'a, mi Allah ya umarce mu? Cewa mu yi da'a ga Allah da manzon Allah. Allah ya umarce mu da yawa manzon Allah da'a. Kun ji ɗaya? Haka duk dai cikin suratul nisa'in ya ce wa man yuti illaha war rasul, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzon na annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama, fa ulaika, waɗannan, ma alladhina an'ama Allahu alaihi, yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima gare su. Su wane ne Allah ya wa ni'ima? Minan nabiyina, da cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da mutanen kirki. Duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa, yayi biyayya ga Allah da manzonsa, yana tare da waɗannan gobe kiyama. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan annabawa da siddiqai da shuhada'u da salihai su zan abokin tafiyarka. Kai, abokan tafiya sun yi kyawu. Allah ka arzita mu zama tare da waɗannan mutane. Duk mai son ya zauna tare da annabawa gobe kiyama da siddiqai da shuhada da salihai, me zai yi? Allah ya ce ya da'a ga Allah da manzon Allah. Ashe kenan wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah, yana tare da waɗannan? Ko alama baya tare da su. Aya ta gaba duk da cikin nisa'in ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya same ka ya kai rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na kyakkyawan abu, daga Allah ne, falala ce daga Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka na mummuna kuma, fa min nafsika, daga kanka kai ka jawo. Fa ma kasabat aydikum, saboda abin da hannuwanku na aikata ne. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aika ka matsayin manzo ga mutane. Manzo, kaga Allah yayi wa Annabi Muhammadu shaida, ya ce ya aiko shi matsayin manzo. To me Allah ya nema ga kowane manzo? Cewa ayi mai da'a. Mun aika ka manzo ga mutane, wa kafa billahi shahida, Allah ya isa matsayin shaida. Wane ne shaidar cewa manzon Allah manzon Allah ne? Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa shaida. Sai ya ce wa man yuti'ir rasula, duk wanda yayi da'a ga manzon nan, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, faqad ata Allah, haqiqa yawa Allah da'a. Magana ta kare, kurma ya makabce. Da kurma ne sai ya makabce. Akwai sauran magana? Magana ta kare. Duk wanda yayi da'a ga manzon Allah, to Allah yawa da'a. Don haka ya ku jama'a, manzon Allah ƙaramin mutum ne wurin Allah? Yi ma manzon Allah da'a bai da bambanci da wa Allah da'a. Ashe kenan kuma wanda ya saba ma manzon Allah fa, sai ya ce wa man tawalla, wanda ya juya baya ga yi ma manzon Allah da'a, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu sanya ka mai tsaro ba gare su. Ka bar shi, za ya zo ya iska mana mu azabtar da shi. Ina fatar kun fahimta. To aya ta gaba, Allah tabaraka wa ta'ala bayan cikin duk dai suratul nisa'i, bayan ya gama kawo hukunci hukuncin rabon gado, sai ya ce wa tilka hududullah, waɗannan dokoki da kun ka jiya, In mutum ya mutu, a ba mahaifinsa kaza cikin dukiyar da ya bari, a ba mahaifiyarsa kaza, ƴaƴansa kaza, ƴan uwansa kaza, matarsa kaza. In mace ta mutu, mijinta kaza, mahaifiyarta kaza, babanta kaza, uwarta. Ba haka Allah ya raba gado ba? To bayan duk Allah ya raba gado cikin Suratul Nisa, sai ya ce tilka hududullah, waɗannan dokokin Allah ne. Wa man yuti illaha, duk wanda yake da'a, wanda ya da'a ga Allah war rasul da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yudkhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koran muke gudana ƙarƙashin ta. Wanda duk yayi da'a ga Allah da manzonsa, Allah zai shigar da shi aljanna wadda koran muke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiya, kuma suna madawwama cikin ta. Kaga Allah kenan ya lamunce ga aljanna ga duk wanda yawa manzon Allah da'a. Tsakaninku da Allah, wanda Allah ya lamunce in mun yi mai da'a zai samu aljanna, wannan ƙaramin mutum ne? Darajar sa karama ce wurin Allah? Wani zai zo gaba gare mu ya zage shi ya kwashe lafiya, ya ƙara ba zai ƙara ba da wurin nan ba sai mun kashe shi. To sai Allah ya ce wa zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda abbabba. Allah ka ba mu wannan rabon. To wanda yawa Allah da'a da manzonsa da'a, wa man ya'sillaha wa rasulahu, wanda kuma ya saba ma Allah da manzonsa, wa ya ta'adda hududa, kuma ya tsallake dokokin Allah, sai Allah ya ce yudkhilhu nara, Allah zai shigar da shi wata irin wuta, khalidan fiya, yana madawwami cikin wutar. Kaga ashe kenan daga cikin sabubban shiga wuta saba ma manzon Allah, daga cikin sabubban shiga aljanna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe darajar manzon Allah wurin Allah karama ce? Wallahi wallahi alazim ba karama bace. Sai Allah ya ce wallahu azabun muhinun, kuma azaba mai wulakantarwa. Duk duniya da lahira ba azaba mai wulakanci kamar azabar wuta. Azabar wuta ta tabbata gare shi, Allah ya tsare mu. Wani wuri dai duk dai cikin Nisa'in ya ce wa man yushaqiqir rasul, duk wanda ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min ba'd ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ga shari'a ka gani kwalan kwalan, daga baya sai ka zo ka saba, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi tafarkin da ba na mu'minnai ba, ya bi abin da rayuwarsa ta ƙawata masa kenan ko ya kirkiri bid'a, wa yattabi ghayra sabilil mu'min, sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta mishi abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannama, kuma za mu shiga sai wutar jahannama mu ƙone shi da ita, wa sa'at masira, makoma ta yi muni a ce wutar jahannama a makoman mutum. Ashe wa Allah yawa alkawarin wutar jahannama? Wanda ya saba ma manzon Allah. Jama'a, duk wanda in ka bi shi Allah ya baka aljanna, in ka saba mai Allah ya saka wuta. Wannan darajar sa a wurin Allah karama ce? Ba karama bace. Ali Imran Allah ya kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la ta'kulur riba, kada ku ci riba. Ƙari ga mu'amala ta dukiya, ƙari ko ga kuɗi ko abin mu'amala ko ga lokaci. Riba ta kasu kashi biyu, akwai ribar fadali, akwai ribar nasi'a ko. To ya ce kada ku ci riba ad'afan, ninki, muda'afatan, abin ninkawa, kar ku ci riba ninkin ba ninkin. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, ko cewa za ku samu babban rabo. Wattaqun nara, ku kiyayi wuta, allati uiddat lil kafirin, wutan nan da an kai tattalinta ga kafirai. Allah ya tsare mu. Sai ya ce wa atiullaha, maimakon cin riba ku yi da'a ga Allah war rasula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kun yi miza a baku? La'allakum turhamuna, lalle za a yi muku rahama. Tabaraka wa ta'ala ya ta'allaka samun rahaman mu mu bayan Allah ga wurin ubangijinmu dawa manzon Allah da'a. Jama'a, duk wanda an ka allaka samun rahaman mu gare sai ba zan yi muku rahama ba sai kun bi manzon Allah. Manzon Allah nan ƙaramin mutum ne? Ya cancanci zagi ko ya cancanci girmamawa? Girmamawa a wajibi awa manzon Allah, ba zagi ba. Haka duk da cikin Ali Imran ya ce qul atiullaha war rasul, ka ce musu ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa in tawallaw, in sun juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, to sun zan kafirai. Ashe kenan daga cikin sabubban da ke sa mutum ya zan kafiri juya ma manzon Allah baya. Duk wanda ya juya manzon Allah baya ya zan me? Ya zan kafiri. Shine Allah ya ce fa inna Allah, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafir, Allah bai son kafirai. Ashe kenan duk wanda ya juya ma manzon, abin da Allah ya nema awa manzon Allah da'a, wanda ya juya mai kuma ya zan kafiri, Allah bai son kafirai. Wannan wanda an ka ce in ka juya mai ka zan kafiri, jama'a, ƙaramin mutum ne? Darajarsa karama ce wurin Allah? To wannan yana daga cikin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu a wurin mu musulmi. Ashe wanda adda wannan matsayi kuma kace ka zo ka zagaye garin mu Kuma gaba gare mu muna kallon ka, muna jin ka, kuma ga shaida, wallahi uwarka sai dai ta haifi wani. Kun ji na ce wallahi, wallahi uwarka sai dai ta haifi wani. Wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. Don haka Kirista, kuna ji, ga saƙo gare ku, kun ji matsayin manzon Allah mu a wurinmu. Kuma ba bisa son rai muke wa manzon Allah wannan makauniyar biyayya, umarni ne da wurin Allah. Za mu saba mu umarnin Allah? Ba za mu saba mu umarnin Allah ba. Haka cikin Suratul Nisa Allah ya ce, fala wa rabbika, ba sai na yi rantsuwa da ubangijinka ba, la yu'minuna, ba za su zama masu imani ba su mutane, hatta yuhakkimuka, sai sun sanya ka mai hukunci, fi ma shajara bainahum, ga duk abin da ya saba tsakaninsu. Mutane ba za su zama masu imani ba sai sun sanya manzon Allah duk abin sabanin da sun kai su kawo mai ya hukunta, sannan ɗaya za ku zama masu imani. Amma in kuna neman wani mai hukunci sabanin manzon Allah, hatta al'ana ya Umar, har yanzu ba ku yi imani ba. To jama'a, mutumin da an ka allaka imanin mu, Allah ya lashe takobin ba za mu yi imani sai mun rinka duk abin da ya faru na saɓani mu kawo mai ya yanke mana hukunci. Wannan ƙaramin mutum ne wurin Allah? Ba ƙarami ba ne. Sannan ba kawo manzon Allah hukunci ba kawai kuma, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadi, sannan ya zan ba su samun wani kunci cikin zukatan daga abin da ya hukunta. In manzon Allah na hukunci ka zo kana gunaguni, kana ganin ka samu bacin rai, ka samu kunci cikin zuciyarka, kana ganin hukuncin nan bai ma daidai ba, hatta al'ana, har yanzu baka zama mai imani ba. Sai ya zan ko kana riƙe da wani ra'ayi, manzon Allah ya yanke hukunci, nan take in dai ra'ayinka ya saba ma hukuncin manzon Allah, kai jifa da ra'ayinka ka rungume abin da manzon Allah ya ce, to sannan zaka zama mai imani. Wa yusallimu taslima, kuma sai sun sallama ma hukuncin ka sallamawa. Matukar ba su yi haka ba, to har yanzu ba su zama masu imani ba. Cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce, wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadaru, ku yi sauna daga saba ma manzon Allah, ku yi saunar saba ma manzon Allah. Fa in tawallaytum, in kun juya baya ga barin da'a ga Allah ko ga manzon Allah, fa alamu, ku sani ba ku cuta ma manzon mu da komi ba. Annama ala rasulina albalagul, kawai abin da ya tabbata akan manzon mu shine iyar da sako bayyananne. In dai ya isar, fa innaka in ballagtahum da udhruhum fa mudkhiluhum mawlahum anta fatihu. Aikin manzon Allah kawai ida manzanci, cewa sai ka shiga wannan aikin Allah ne. Ina fatar kun fahimta. Amma dai Allah ya yi umarni cewa awa manzon Allah da'a. Haka cikin Suratul Anfal, ayoyin ayar farko ta Suratul Anfal, bayan an tai an yi yaƙi, an ka samu ganima, sai rikici ya barke tsakanin musulmi. Matasa suna ganin sunan rungume su suka rungume yaƙi, don haka su adda haƙƙi ga ganima. Dattijai suna ganin to ai su mata da su an kai sun ba da shawarwari, su ma suna da haƙƙi. Sai abu ya zan rigima, sai Allah ya saukar da farko farkon Suratul Anfal. Yace yas'alunaka anil anfal, suna tambayar ka game da ganimomin da an ka samu wurin yaƙi. Qul, ka ce musu, al anfalu, ganima, lillahi, ta Allah ce, war rasuli, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi. Kenan duk an kakkaɓe hannunku, ganima duka gaba ɗaya ka cokanta Allah da manzon Allah ce. Fattaqullaha, don ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku kyautata abin da ke tsaka. Wannan saɓani bai kamata ku yi shi ba, ku gyara abin da ke tsakaninku. Wa atiqullaha, ku yi da'a ga Allah, wa rasulahu, da kuma manzonsa, in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya umarci musulmi cewa ku daina saɓani, maimakon saɓani me ya kamata ku yi? Ku yi da'a ga Allah da manzonsa. Ina fatar kun fahimta. Gaba kaɗan sai ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani, istajibu lillahi, ku karɓa ma Allah, walin rasuli, kuma ku karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum, in ya kira ku ga abin da ke raya ku. Me ke raya mu? Jihadi. Saddadin manzon Allah yayi kira, wa idza stunfirtum fanfiru, saddadin an ka nemi ku fita, ku fita. Jihadin nan ba abin da ke raya mutane kamar jihadi. To saddun manzon Allah ya kira ga abin dada, ya kira ku ga musulunci ne, ya kira ku ga jihadi, ga komi manzon Allah ya kira ku karɓa mishi. Kaga Allah ya yi umarni a karɓa mu kiran manzon Allah ko? Wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah shi ke sha makancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Yaya Allah ke sha makancewa tsakanin mutum da zuciyarsa? Yau kana son abu, kawai sai Allah ya saka maka rashin son sa. Yau baka son abu, kawai Allah ya juyar da zuciyarka ya saka maka son sa. Wannan aikin Allah ne. Wa annahu ilayhi tushar, kuma zuwa ga Allah ake tara ku.
Kaga nan dai Allah ya yi umarni duk sanda manzon Allah ya kira mu ga abin da ke raya mu karɓa mishi. Don haka an yi umarni mu karɓa mu manzon Allah ko ba yi umarni ba? An yi umarni. Hakan ga dai duk da cikin Suratul Anfal Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, idza laqitum fi'atan, in kun ka haɗu da wasu jama'a na kafirai wurin yaƙi, fadbutu, ku tabbata, kada ku gudu. Banda gudu jama'a ranar fama, in kun ka haɗu da kafirai ku tsaya ku fuskance su, ku nemi taimakon Allah. Wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, ayi zikiri. Mun yi falalar zikiri wurin jihadi ko? Zikirin da mutum yayi, ambaton Allah da mutum yayi wurin jihadi ya fi zikirin da yayi gida lada. Ku ambaci Allah da yawa la'allakum tuflihun, lalle za a baku babban rabo. Wa atiullaha, kuma ku yi da'a ga Allah wa rasulahu da manzonsa, wala tanaza'u. Kaga har wurin jihadi dai dole awa manzon Allah da'a. Ba wani wuri da an ka yadda muku ya ku musulmi ku saba manzon Allah, ko wuri guda babu. Har wurin jihadi na ana magana ne game da jihadi ko? Idza laqitum fi'atan fathbutu. Sai Allah ya ce wa atiullaha wa rasulahu, kuma ku yi da'a ga Allah da kuma manzonsa, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya da juna, fatafshalu, sai ku yi rauni, wata zahabari hukum, kwarjinin ku ya tafi, wasbiru, ku yi hankuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Allah ka zamo tare da mu. Kaga nan dai Allah, nan ma Allah yayi umarni ayi da'a ga manzon Allah. Suratul Nuri Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina, kawai maganar mu'minai ta kasance idza du'u ila Allah wa rasuli, in an ka kira su zuwa ga Allah da manzonsa, li yahkuma bainahum, domin shi manzon Allah ya hukunci tsakaninsu. Sadda duk an ka ce ku zo ga hukuncin manzon Allah, menene maganar mu'minai? An ya kulu, suna cewa sami'na wa ata'ana, mun ji kuma mun bi. Kaga abin da an ka nema gare mu kenan, duk umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar mu ce sami'na wa ata'ana, mun ji kuma mun bi. Sai Allah ya ce wa ula'ika, waɗannan masu cewa sami'na wa ata'ana, mun bi mun ji mun bi ga umarnin manzon Allah, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. Ashe kenan Allah ya allaka samun babban rabo gare mu musulmi da mi? Ga biyayya ga manzon Allah, da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa, wa yakhsha Allah, kuma yake tsoron Allah, wa yattaqai, kuma yake biyar dokokinsa, fa ulaika humul faizuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Kaga Allah da ya tabbatar samun babban rabo ya ta'allaka ga da'a ga Allah da manzonsa. Ashe hasara kuma me yayi sabanin babban rabo? Hasara, taɓewa, ita ko ta tabbata ga waɗanda sun ka saba manzon Allah. To yanzu wannan da Allah ya lamunce muna cewa sai ba za mu samu rabo ba sai mun yi mai da'a, kace gaba gare mu zaka zo ka zage shi, don Allah ka nemi rigima ko ka nemi zaman lafiya? Ka nemi rigima. Duk da cikin Suratul Nuran Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsayar da sallah ya ku musulmi kuma ku bayar da zakka, wa ati'ur rasul, kuma ku yi da'a ga manzon nan, la'allakum turhamuna, lalle in kun wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a to lalle za a yi muku rahama. Kaga Allah ya allaka samun rahama gami gawa manzon Allah da'a. To jama'a, ga ayoyi mun koro, ga magariba ta yi, amma dai ko waɗannan mun ka tsaya ina ganin ai sako ya isa ko? Waɗannan ayoyin me suke karantar da mu? Allah Tabaraka wa ta'ala yayi muna umurni, ba wai sun ranmu ne mu musulmi ba, umurni ne da wurin Allah, gashi cikin littafin mu Alqur'ani, littafin Allah. Allah yayi umurni mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yayi umurni mu bi manzon Allah, mu yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yayi umurni mu taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yayi umurni mu karfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi umarni mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk waɗannan umarni ne da wurin Allah. Allah ya lamunce mana in mun yi wannan, Allah zai ba mu aljanna. Allah zai ba mu babban rabo duniya da lahira. Allah zai yi muna rahama. Da sauran abubuwa. Sannan in mun ka bi manzon Allah, akwai inda ma Allah ke cewa in tudi'uhu tahtadu. In kun bi manzon Allah kun shirya. Kacokan Allah ya allaka shiriyar mu al'ummar manzon Allah ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan darajar sauran Allah karama ce? Don Allah, darajar sauran Allah karama ce? To yanzu wanda ya ce gaba gare mu zai zo wa ya surfa mishi zagi, ya nemi rigima ko ya nemi zaman lafiya? Don haka ya ku Kiristoci, Ko haka mun ka tsaya dai, ina ganin sako yayi ko? Madalla, alhamdulillah. Don haka muna kira ga ƙungiyar Kiristoci, musamman shugabanninsu da fastoci, don mu muna tuhumar fastoci, limaman nan na coci, cikin coci ne suke wa mabiyansu wannan training na ku zagi manzon Allah. To wallahi zagin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ma yadda malamai sun ka sha faɗi suna maimaitawa, jallayi ne wanda ba a tsallakawa. In kai yadda kuma ka tsallaka, to bakin ranka. Don haka ya ku Kiristoci, ya ku gwamnatin tarayya, ya ku jami'an tsaron Najeriya, ya majalisar sarkin musulmi, ya ku gwamnonin arewa, ya ku sauran malaman musulunci waɗanda ke ganin darajar manzon Allah ba ta kai ga a kashe mutum saboda shi ba. Eh? Akwai wani malami cikin malamai masu katobara game da kashin Dabora, ya ce saboda ƙaramin al'amari ku tayi kuna kisan mutane. Ƙaramin al'amari a wurinsa, menene ƙaramin al'amari? Wai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ƙaramin al'amari a wurinsa. To sai mu ce gare ka, kai da Allah ya ɗebe ma albarka, kai zagin manzon Allah yake ƙaramin al'amari. Mu wallahi gare mu zagin manzon Allah babban al'amari ne gare ka. Har cikin katobara tai yake cewa ku tashi tsaye ku ce ku za ku kare manzon Allah, me kun ka hada da shi? Dan uwanku ne halal. La haula wala quwwata illa billahi. Ku diba wannan magana ya ku jama'a, wai ga bakin musulmi take fitowa, kuma mai iddi'a'in ilimi. Dan uwanku ne. Me mafhumin wannan maganar? Yana ganin kenan tunda manzon Allah ba dan uwanmu ba ne, kimarsa bata kai mu tashi muna kariyar mutuncinsa ba. Ashe kenan shi a wurinsa dan uwansa ya fi mai manzon Allah. To ka jiya ya kai dabirtacce, ka jiya ya kai maki manzon Allah, don wannan ya fito ga fili ya nuna shi maki manzon Allah ne. Duk wanda ya ce mutuncin manzon Allah ƙaramin al'amari ne, don haka ko an keta alfarman manzon Allah bai kamata a ce an ɗauki mataki ba. Eh? Ka jiya, mu ba ƴan uwanmu ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, manzon Allah ya fi muna iyayenmu. Da ɗan uwa da mahaifi wane ne gaba? Mahaifi. To wallahi mun fi son manzon Allah bisa ga yadda muke son iyayenmu. Balle wani ɗan uwa. Kai ne ka fi fifita ɗan uwanka na jini bisa ga manzon Allah. Amma mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun fi son sa, mun fi ganin girmansa, mun fi ganin mutuncinsa, mun fi alfahari da shi, mun fi bugun gaba bisa ga iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da duk mutanen duniya. Da za ka tara mutanen duniya gaba ɗaya, al'awwaluna wal akhirun, ka aza su ga sikeli, ka aza manzon Allah ga sikeli, wallahi mu a wurin mu manzon Allah ya fi su nauyi a wurin mu. Don haka kai ne manzon Allah ba yake dan uwanka ba, mu manzon Allah majibincin mu ne. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم.
Yanzu mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya allaka shigan mu aljanna sababbiya tai, ya allaka samun rabon mu na duniya da lahira sababbiyar sa, ya allaka Allah ba zai muna rahama ba sai in mun bi shi. Shari'a ba za mu zama shiryayyu ba sai mun bi shi. Wannan za ka ce mana wai darajarsa ba mai girma ba ce? Cin mutuncin keta alfarmarsa ƙaramin al'amari ne? To ƙaramin al'amari ne a wurinka kai da baka da imani. Wannan ya isa rashin imani. Ka gani kuma dama abin da Allah ya tabbatar kenan. Cikin suratul Nisa'i tabaraka wa ta'ala yana cewa wali hadharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun. Suratul Nur Allah yana cewa fali hadharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda ke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoron kada fitina ta same su. Mecece fitina? Mecece fitina? Kafirci. Su ji tsoron kasu kafirta. Yanzu wannan magana da ya faɗi ba ridda bace? Wallahi ridda ce. Ka ce wa mutuncin manzon Allah ƙaramin al'amari ne, ridda ce. Ridda ce. Ka ce wai manzon Allah ba dan uwan mu ba ne, mi mun ka hada da shi balle mutane muna kariya tai. Allah gashi Allah ya umurce mu, daga banza muke kare manzon Allah. Allah ya umurce mu cewa mu tashi mu kare shi. Har da cewa manzon Allah ai sanda yana raye bai taba umurni a kashe wani ba. Nace to wannan kan jahilci ne karara. Gaskiya ne manzon Allah bai taba umurni a kashe wani ba? To in ma dai gaskiya ne, in ba gaskiya ba ne, Allah ya kai mana rai gobe.
Za mu ci gaba insha Allah ta'ala gobe ko? Don hakan ga ya ku waɗannan da mun ka lissafa, to kun ji wasu daga cikin darajojin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah. Ya ku al'ummar musulmi, muna riƙe da waɗannan ayoyin ko mun saki? Muna riƙe da su. Don haka wani shege zai zo gaba gare mu ya zagi manzon Allah ya kai labari? Wallahi duk wanda ya zagi manzon Allah, sannan wannan hukunci ba wai ya tsaya ga Kiristoci ɗaya ba ko Yahudawa ko waɗanda ba musulmi ba. Na faɗi rana wace yau, nace wallahi limamin Juma'a ya zagi manzon Allah da kun haga muwa da bora haka za mu yi mishi. Haka ne ko ba haka ba ne? Limamin Juma'a, kun san dai iyakar daraja mai ba mu sallar Juma'a ko? To limamin Juma'a ya zagi manzon Allah ko yayi mugunyar magana game da manzon Allah, haka nan za mu yi mai hukuncin sa kisa. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.